Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 7. Ya tabbatar wa kansa idan ya shiru Hajiya ta aminta da zarginta a kansa kenan. Mutuncinsa ya kau har abada a idanunta. Bai san sanda ya ce, "Wallahi wallahi Hajiya, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko yatsan ƴarki ban kama ba. Salima ce da shegen kishinta. Ta ga muna sakowa daga bene tare, tsammani take ko Rukayya nake yi, shine ta tankaɗo ta." Sai jiya ya Hajiya ta yi cilli da wayar yadda ba mamaki ta ragargaje, domin ya jiyo ƙarar kwankwatsewar ta cikin kunnuwansa. Duk namijin ƙoƙarinsa da jarumtakarsa na ganin ya daure ya ci gaba da attending ɗimbin manyan mutanen da ke gabansa ya kasa, dole haka ya tsallake su, sai haƙuri ya baiwa kowa. Da sassarfa ya shiga motarsa cikin wani irin tuƙin ganganci da Allah kaɗai ya ƙaddari isowar shi asibitin da ya bar Rukayya lafiya. Amma zagi daga fitilun motocin gabansa da bayansa ya sha shi har ya goda Allah. Wannan bai dame shi ba, fatan shi ya tattara Rukayya ya saka ta a jirgi ko a wani hali take ta tafi. In ya so Hajiya ta ɗaga zanenta ta duba, ta tabbatar bai wa ‘yarta fyaɗe ba. Kalaman sun soke shi matuƙa, har ya iso asibitin bai daina hawayen takaicinsu ba. Ko da yake neman matan, ai ya fi ƙarfin ya masu fyaɗe. Ko da da yaƙutu aka ƙera yarinya ko wallahi sai dai shi ta yi masa. Allah ya tuba, in babu naira biyanta, ai akwai surar da sai dai ta taya a siyar mata don kanta. Balle wata Rukayya da yake ji yake kuma gani kamar ƙanwarsa Nafisa. Har zuwa lokacin Rukayya na nan a yadda ya barta, wato idanunta a buɗe tangaras suna juyawa ko ina, amma jikinta a sake shakaf kamar jiƙaƙƙen tsumma, ba ta um ba ta um. Ya ƙarasa gaban gadon da take kwance ya dubi ɗinkin da aka yi mata a gefen kunnenta an manne da filasta. Ya sa ɗan yatsansa a wurin ya shafa a hankali ya ce, "Rak." Ta jiyo tana kallonsa kawai kamar bata san shi ba. Ya ce, "Za ki iya takawa ki daure mu je in saki a jirgin Yola?" Ita ma ta buɗe baki ta ce, "Za ki iya takawa mu je in saki a jirgin Yola?" Ya ji wani sanyi a ransa, ta farfaɗo kenan. To amma wannan kallon na rashin sani da Rukayya ke masa ne bai gane masa ba. Ya ce, "Ko sai na taimaka miki ne za ki iya tashi?" Ita ma ta ce, "Ko sai na taimaka miki ne za ki iya tashi?" Ya gintse fuska yadda yake mata koyaushe. Ya koma Saifuddin ɗin shi da ta sani, alamun ba wargi, ba sani ba sabo. Cikin murya umarni ya ce, "Ke Rukayya, kin ga ba magana wasa nake ba." Daidai lokacin da Dr. Abayomi, babban likitan asibitin, da wani jar fata suka turo ƙofa suka shigo. Nurse ɗauke da tasar magunguna na biye da su. A lokacin Rukayya na ƙara maimaita masa abin da ya ce da ita. "Ke Rukayya, kin ga ba magana wasa nake ba." Saifuddin, wanda da alama ya fara kulewa da iskancin Rukayya, bai ƙara bi ta kanta bai dubi doctors ɗin a fusace ce, "Can we go? Za mu iya tafiya?" Rukayya daga can kan gadonta ita ma ta kwaikwaye shi ta ce, "Can we go?" Likita ya ɗaga mai hannunsa alamar ya fita ya ɗan ba su waje minti 2 za su duba Rukayya. Ita ma ta kwaikwayi yadda likitan ya yi tana yi masa. Da baya da baya ya juya ya fita cikin gigita har ya fita daga ɗakin. A gigice ya zauna a wani banci da ke fuskantar ɗakin, ya kama kansa da dukkan hannuwansa biyu yana jujjuyawa. A hankali ya furta, "Na shiga uku ne Saifuddin, wace irin masifa ce wannan?" Awa 1, 2 har 3 likitocin nan na tsananta bincike akan Rukayya. Daga bisani ya ga nurse ɗin nan ta turo ta akan wani gado zuwa wani keɓantaccen tsakurkurin ɗakin na'urai masu ƙwaƙwalwa, suka mai da ƙofa da gudu suka rufe. Tsananin gigicewar da ya ne bai san sanda ya kira layin Alhaji ba ya ce, "Alhaji ka zo, na shiga uku na lalace, wallahi duk Salima ce ta jawo." Cikin taushin murya Alhaji ya ce, "Ka nutsu, na ce ka nutsu, ka gaya min abin da ya faru." Ya ce, "Rukayya ce, wallahi Rukayya ce." Ya ce, "Me ya samu Rukayyar?" "Ni ma ban sani ba, muna nan asibiti, likitoci suna kanta, da dukkan alamu is a serious case." Ya ce, "Wani asibiti ne?" To a nan fa ake yin ta, dan in za a kashe shi bai san sunan asibitin da suka zo ba. Gudu gudu sauri sauri ya fita haraba asibitin yana karanto Alhaji sunan asibitin a notice board. Ya koma reception yana kiran wayar Hajiya amma aka ce da shi not available. Dole ya haƙura ya mai da waya cikin aljihu. Ya koma ya zauna fuskar shi cikin tafukan shi kamar ya ce wayyo Allah. Har zuwa lokacin da Alhaji da masu tsaronsa, escort ɗinsa, game da masu take masa baya, waɗanda yawanci ma'aikatan Ɗanbatta Shipping ne suka iso, bai san iso ba. Alhaji ya sa hannu ya zungure shi, ya firgigita ya miƙe tsaye, ya ce, "Ina ne ofishin babban likitan?" Da hannunsa ya nuna masa ya ce, "To wuce mu je tunda bakin naka ya mutu." Suka ranka ya gaba ɗaya a lokacin Dr. Abayomi ya fito daga wannan ɗan tsakurkurin ɗakin da aka shigar da Rukayya zai shiga ofishinsa.
Ganin Aliyu ɗan batta gaba gaɗi, wanda fuskarsa ta zamo sananniya ga kowa cikin kafafen yaɗa labarai, ya yi hanzarin miƙa masa hannu kana ya musu izinin shiga ofishinsa. Shi da Saifuddin ne kaɗai suka shiga, ragowar dakatawa suka yi a ƙofar ofishin. Suka sake gaisawa da dakto. Alhaji ya ce, "Na zo ne akan kes ɗin wannan yarinyar da kuke aiki a kanta." Ya ce, "Rukayya Usman ko?" Alhaji ya ce, "Eh," cikin harshen Turanci. Ya ce, "Ku ba mu mintuna 20, result ɗinta bai gama fitowa ba har yanzu." Suka ci gaba da zama shiru, shi likitan yana ta rubuce-rubuce a fayil ɗin Rukayya. A lokacin ne Aji ya samu damar tambayar Saifuddin abin da ya samu Rukayya. In ban da zufa ba abin da yake yi, dan ya lura ƙaramin abu ne ya zama babba. Baya son ya tona asirin matarsa balle ga Alhaji, wanda ya fahimci dama yarinyar ta gama sire masa tun ƙanƙancin da ta yi wa uwarsa. Amma sai ya ji tsoron kada Alhaji shi ma ya masa mummunan zargin da Hajiya ta yi masa. Iyakaci Alhaji ya ce rabu da Salimar. To a shirye yake da ya aikata hakan, ba dan baya son ta ba, illa dan yanzu shi ma ta fara bashi tsoro. Nafisa ta sha gaya masa cewa matan bare-bare suna iya kashe kishiya murƙusa har lahira saboda kishi. Don haka tun da ya sake ya auri 'yar Modu, bai isa ya ƙara kallon wata ɗiya mace a duniya da sunan su ba, sai ko a bayan ranta, bai taɓa yadda ba sai yau. Ya nisa ya cije, ya daddage shiga gaya wa Alhaji komai tiryan tiryan, bai rage komai ba, bai ƙara ba, har rigimar da suka kwana suna yi a daren jiya na dole sai ya maida Rukayya. Ya ce, "Kuma wallahi Alhaji ni abin da ya ɗaure min kai shine, ba cewa ne da ita ina son Rukayya ba, ba cewa ne zan aure ta ba, kawai kiranta ne ta zo mu ci abincin tunda ita ta girka, shikenan ban ankara ba sai gani ne ta hawa benen da gudu ta tankaɗo ta." Alhaji ya kwafa ya ce, "Ni ba zan ce ka rabu da matarka ba, don ban san irin son da kake mata ba, ba kuma mutunci na ba ne na kashe maka aure. Haka ba zan kai ta kotu ba saboda daraja aure. Amma magana ta ƙarshe ita ce, babu wani cikin dangina ko na mahaifiyarka da zai ƙara sanya ƙafa cikin gidanka. Duk mai son ganin ka je ofis ya same ka, mu kuma in ka zo gaishe mu shikenan falillahi alhamdu, in ma baka zo ba ba damuwa, ka je can ta kashe ka kai kai, amma wallahi ba dai 'yan ɗan banta ko 'yan Jalingo su ƙara shiga wannan gidan ba." Daidai lokacin da wancan jar fatar baturen likitan ya shigo riƙe da takardun sakamakon Rukayya a hannunsa, ya ja kujera mai fuska Alhaji ya zauna, ya dubi Saifuddin a natse ya ce, "Are you her husband? Kai mijinta ne?" Ba tare da wani jinkiri ba ya amsa da yes. Alhaji ya galla masa hara cikin harshen Hausa ya ce, "Allah ya tsare Rukayya, mijin Salima dai ba Rukayya ba, mijin gwal, mijin lu'u-lu'u, ai ya fi ƙarfin Rukayya." Dariya sosai Alhaji ya bashi duk da tension ɗin da yake ciki. Likita ya nuna Alhaji ya ce, "And you, her father?" Alhaji ya amsa. Ya dube su duka cikin tausayawa girgiza kai ya ce, "I'm sorry." To kuma dukkaninsu sai jikinsu ya sanyi, ba ma ya Saifuddin wanda zuciyarsa ta soma harbawa da sauri-sauri saboda fargaba abin da zai fito daga bakin likitan. Daga shi har Alhajin sun ɗauki dukkan hankulansu sun miƙa wa likitan, wanda ya mai da hankalinsa ga warware takardun result ɗin Rukayya. Ya ɗora ta akan tebur ya ce su duka su matso su gani. A hanzarce Alhaji da Saifuddin suka matso, har suna gwara kafaɗu jikinsu na ɓari. Taswira ce mai ɗauke da zanen ƙwaƙwalwar Rukayya gaba ɗaya da gaba ɗayan jijiyoyin jikinta masu kai saƙo cikin ƙwaƙwalwa, neuron, saƙo-saƙo, lungu-lungu, kusfa-kusfa, ga sunan nerves. Da biran hannunsa ya sa yana yi musu bayani dalla-dalla cewa sakamakon mugun buguwa na bazata da kan Rukayya da ƙarfe, Rukayya ta game da laluran nan ta post-traumatic amnesia, wato shafewar tunani na bazata which occurs through organic causes. Mafi munin abin kuma shine nata lalurar cause complete damage to her brain sakamakon wani jini cikin ƙoƙon kanta da ya sauka ya toshe sashe mai tunawa ɗan adam abubuwa daban-daban da suka gabata ya sani kuma yake yi. Maganar da yake yi yanzu shine Rukayya ba za ta sake tuna kowa da komai da ya gabata a rayuwarta ba. Alhaji jikinsa ya laƙwas, ya mace murs, ko ɗan yatsansa ya kasa motsawa, balle ya janye jiki daga sunkuyen da ya yi. Shi kuwa Saifuddin tafukansa biyu ya sa ya rufe kyakkyawar fuskarsa da ƙarfi. Babu shakka hawaye yake yi masu zafi, masu raɗaɗi irin waɗanda bai taɓa fitarwa ba. Yana mai tuna tambayar da ya ji tana yi wa kanta da safe bayan da suka gama gulmarsa ita da Nafisa. Wani alheri ne Alhaji ke kullawa a tsakaninmu? Wani alheri ne ke tattare da tarayyarmu? A fili ya ce, "Babu alheri Rukayya, sai sharri ga rayuwarki. Ina mai baki haƙuri Rukayya. Rukayya, Allah ya huce zuciyarki." Abin akwai tausayawa. To ‘yan uwa, kun dai ji abin da ya faru ga Rukayya. Sai mai mata fatan samun sauƙi. Don haka ku biyo mu zuwa cikin kashi na 8 don jin yadda wannan labari mai rikitarwa zai ci gaba da kayawa. Ya Aliyu zai yi? Shin zai auri Rukayya a haka ne? Mahaifinta da ya dage sai ya aura wa Rukayya Aliyu, shi ma ya zai yi? A wani hali Hajiya take ciki a can garin su Rukayya? Duka amsoshin mu suna gaba.
Don haka ku biyo mu a sannu don jin yadda za ta kaya. Ku yi mana afuwa a bisa wannan karan ma mun ɗauki kwana 3 ba mu kawo muku wannan labarin ba. Abubuwan ne har yanzu ba su gama zama normal ba, to amma alhamdulillah, insha Allah ina fatan gobe za a kawo muku kashi na 8 mu ɗora a yadda muka saba. Ai mana afuwa. Na gode. Kada dai kuma ku manta wajen ci gaba da nana mana liking gami dai mana comment don ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin. Rashin yin hakan yana haifar mana da discourage, wato rashin ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labarin. Amma idan kuna ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar yin comment, to za mu ji daɗi ta hanyar ci gaba da kawo muku shi akai-akai. Mun gode.